Bayyana wata mas'ala dan ga wata mas'ala can ne wani nassi, sai kai kiyasin wannan mas'alar da waccan ka saba wa hadisi da i bayyana wannan mas'alar kai tsaye. Wannan bai yi ba, ba ta can abu. Ko kuma ka ce ijma'in malamai, cewa ce ga malamai sun yi ijma'i amma sai wani nassi ya zo gaba ɗaya ya saba wa ijma'insu. To dama wanda ya ce maka malamai sun yi ijma'i akan magana, asali ya yi kuskure. Dan malamai ba sa ijma'i akan abin da ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ka gani aka ce ijma'i, kuma sai ga hadisi karara ya saba wa wannan ijma'in da aka ce, to ba za a gabatar da wannan ijma'in ba a ce sai a ajiye hadisin tunda malamai sun yi ijma'i. La, ko da ya tabbata sun yi ijma'i, in dai hadisi ya zo ya saba abin da suka faɗa, to hadisi za a gabatar akan abin da su nasu za a ajiye. Dan dukkan suna iya haɗuwa kan kuskure, amma manzon Allah zai zama baya kuskure. Haka ne? To wannan shine ma'anar butlan taqdimul qiyas wa ghairihi al hadith. Batin gabatar da qiyasi akan me da waninsa akan hadisi sahih. Mun hadisi ya inganta shi kenan, an gama magana. Wannan shi yasa za ka ga kusan dukkan mazahib ba su ɗauki abin da Malikiya ta tafi akai ba, akan yadda suka yi kiyasin sadaki akan adadin kuɗin da zai kai a yi haddi na sata. Haddi na sata, mutum ya saci kuɗi, kuɗi sai sun kai rubu'u dinar suka kai a yi masa haddi na yanke hannu, da Allah ya ce wa sariqu wa sariqatu faqta wa aydiyahuma. Malikiya ne suka ga cewa ai gaba hannu gaba ce, wato kuɗin da bai kai rubu'u dinar ba bai kai kimar da za a yanke hannu ba. Da suka ce to ai mace, al'auran mace da ake aure dan shi, shi ma gaba ne, tunda ba za wato kimar da ta kai a yanke hannu rubu'u dinar ce, to dole sadaki idan rubu'u dinar. Wannan yasa Malikiya kiyasi ta yi. An gano? To yin wani da za a samu hadisi sarih ya saba ma haka shikenan. Ko hadisi sahih ya saba haka, to ba za a dora akan wani ce dole sai haka ba. Shi yasa dan kace sai haka, to akwai lokacin da ba za a iya aure ba. Yanzu lokacin da kuɗin mu ya lalace ɗin nan, rubu dinar ta kai 170,000, ta kai, kaga tashin hankali ne, ko ba haka ba? Sai ga malamai da suka tafi akan wannan sun dawo sun ce kawai sadaki ya zama kaza. Kaga shine sai duk abin da mutane suka yi kiyasi, to shi nassi ka ƙyale shi yadda yake. Nassi shi yake tafiya da juyawar al'umma, da juyawar zamani, da juyawar duniya gaba ɗaya, da juyawar rayuwa. Amma tunanin ɗan adam akwai abu na zuwa ana wani juyin abu shi a baya. An gane? Shi ne bambancin nassi da tunanin ɗan adam. Duk inda ɗan adam ya kai da matsayi, komai darajarsa, to sunansa ɗan adam. Zai iya ganin wannan abun shi ne daidai a yanzu, ana wata tafiya gaba wani abu na juyi, za a gaba ɗaya wani tunanin nasa ba zai aikatu yanzu. Amma shi nassi kullum yana nan. Domin mai nassin nan Allah ya yi cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da bai bar iyaka ba kar kai masa iyaka, abin da yi masa iyaka kuma ka tsaya. Duk yadda zamani ya juya, zamani ba zai sa a samu saɓani tsakanin nassin hadisin Annabi sallama da wannan tafiyar zamanin ba. Duk inda rayuwa ta kai, yasa Annabi sallama ya ɗaura aure da koyar da Qur'ani, ka samu wani bai da kuɗi, kuma nassin da ya kawo wannan ayar da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Allah ya ce ya annabi, mun halarta maka matanka wanda ka ba da sadaki ka aure su, mun halarta maka duk wacce nan gaba ƴaƴan ammominka in zaka aura, ƴaƴan kalolinka maza da mata in zaka aura, ka biya sadaki, mun halasta maka da abin da hannun dama ka ta mallaka.
Allah ya ce mun halasta maka ma inda wata mumina za ta zo ta baka kanta ta ce a ɗaura aure, kai mun halasta maka ka aure ta babu sadaki tunda ta baka kyautar kanta. Shine wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, ta zo ta bawa annabi kyautar kanta da kanta, ta ce a ɗaura aure ita da annabi ba ta buƙatar sadaki saboda ganin waye annabi. Allah ya ce wannan mun halasta maka amma khalisatan laka, kai kadai, min dunil mu'minin, duk wanda ba kai ba ko mace ta bashi kyautar kanta sai ya biya sadaki. Shine wannan matar da annabi da ta faɗa wa annabi haka ta zo, annabi ya kalle ta yi shiru, ita ma ta tsaya da yi shiru ta zauna. Sai wani ya ce ya Rasulullah, in baka buƙatar ta ni ka aura mun aure da ita. Yace je ka nemo sadaki. Ya ce wallahi ban da je ka nemo ko da zo ne to wallahi ban da. Yace he wannan ma ya kunna kawai nake ne. To in ka bata kai baka da abin da zaka sa. Sahabi mai daraja riga ɗaya ke ita a duniya.
Aka je babu, annabi ce ka iya wani abu na alkur'ani? Ce ya haddace sura kaza da sura kaza. Yace je ka koya mata, shine sadaki ta annabi ya dora auren. Ko ba haka ba? Idan aka ba annabi za a samu wanda za a zo yana son aure bai da kuɗin sadaki. To yanzu ba. Sannan kuma me yasa annabi bai ce ku biya masa sadaki ba? Ko haka ba? Da shauransu duk annabi bai ba, sai da abu maka da fikihu. Kaga yanzu an ɗaura aure da koyar da alƙur'ani. To kaga to ka ƙyale nasi yadda yake, ka ƙyale nasi yadda yake. Magana ake ta yarda ta kawai, Allah bai da ai auren ba sadaki ba, amma a iyakance shi. Yasa wani lokaci da Sayyidina Umar da ya ga aure na ta tsada, sai ce ya yanke sadaki daga kaza kar ya ƙara. Sai wata ashifa ta ce ya Umar, ba za ka yanke mana abin da Allah da manzansa ba su yanke mana ba, kuma ya dawo. Ya ce mace ta yi gaskiya, Umar ya yi kuskure. Kenan an gane wannan. Mana ce inna raddal hadith sahih, mai da hadisi ingantacce bil qiyas da qiyasi aw ghairihi ko waninsa min al qawaid daga cikin ka'idoji allati sabaqa dhikruha, wanda ambatan su ya gabata, mithl raddihi bi mukhalafati ahli Madina, kamar yanzu a zo a mayar da hadisin annabi sanda ya saba wa aikin mutanen Madina. Aikin mutanen Madina ina cikin ka'ida ta Malikiya. Imam Malik inda bai samu hadisi ba, to yana aiki da aikin mutanen Madina, ma'ana malaman Madina. To amma ka'ida duk da aka samu hadisi ya zo ya saba wa aikin mutanen Madina, to dole a ajiye aikin mutanen Madina abu manzon Allah. Wannan ita ce abin da ake magana. Lahu mukalifatun sariha, kuma sabawa ce a bayyanan fili, ba wani abu ba. Litilkal aya, ga wancan ayoyi wal ahadith al mutaqaddima, da hadisan da suka gabata al qadiya wanda suka yi mana hukunci bi wujubin ruju ila al kitabi was sunnah, sun mana hukunci da wajibin komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah inda liktilafi wat tanazu, a lokacin da aka samu saɓani da jayayya tsakanin al'umma akan wata mas'ala, to dole a komar da wannan mas'alar zuwa ga Allah, a komar da zuwa ga manzon Allah. A yanzu shine a mai da matsala zuwa ga Allah, a mai da zuwa ga littafin Allah mai ya ce a kanta, a mai da zuwa ga manzon Allah. A yanzu shine a mai da zuwa ga sunnar Manzon Allah, mai sunnar Manzon Allah ta yake hukunci a kanta. Ana samun nasi, kowa sai ya biyayya. Wa mimma la shakka fi, na cikin abin da babu shakka a cikin sa, inda ahlul ilmi, a gurin malaman ilimi, anna raddal hadith, mai da hadisi ya ki aiki da shi, limithli ma zakarna, ga abin da yake misalin abin da muka ambata na kiyasi ko ijma'i, min al-qawaid, daga cikin ka'idoji, laysa mimma ittafaqa alaihi ahli ilm, ba malaman ilimi ba su yi ittifaqi akai ba cewa an riga an yi jima'i, an samu kiyasi ko an samu wata mas'ala, kawai a mai da hadisi kira aiki da shi, a aiki da wannan, ba wani malami da iya da kulluhum, dukkan su. Bal ba ma haka ba, inna jamahiral ulama, lalle jamhurin malamai, ma'ana mujoratun malamai, yukhalifuna tilka alqawaid, suna saba wa'ancan ka'idoji, wa yuqaddimuna alaiha alhadith as-sahih, suna gabatar da hadisi ingantacce akan wa'ancan ka'idoji, ittiba'an lil kitabi was sunnah, saboda me? Bin sunnar Manzon Allah da kuma littafin Allah. Kaifa la Ya abu ba zai yi haka ba, ma'a tare da cewa annal wajib, abin da yake wajibi ne ala amalu bil hadith, aiki da hadith, walau ma dhanni littifaq, ko da ana zaton ittifaqi ala khilafi, a bisa sabaninsa, ko da ana zato eh malamai sun yi ittifaqi akan wannan kuma ya saba wannan. Tun akan sahabbai ko sun haɗu akan wata mas'ala, sun yanke hukunci a bisa tunaninsu da abin da suke gani shine daidai, da sun samu hadisi ajiye wannan lissafin nasu suke kawo, kuma sun fi kowa tunani mai kyau, ko ba haka ba? Sun fi kowa kusa da Allah bayan manzon Allah, ko ba haka ba? Dan su nassin Qur'ani ce radiyallahu anhu, ba haka ba ne? Amma su kansu suka haɗa kan wata mas'ala, suna in suka haɗu a kanta suna samun hadisi daga annabi wani ya zo da shi, abin da suke kawai tabbatar da maganar annabin ya faɗa shi ne abin da suke da sun tabbatar sun gamsu da wanda ya kawo wannan maganar cewa eh daga annabi ce, to suna ajiye duk abin da suke a kai. Umar haka irayu, sai na Umar haka irayu, sai na Ali haka irayu, dukkan sahabbai haka suka rayu. Ko da ku hukunci suka yi, suna tashin hukuncin in dai sun samu hadisin manzon Allah da ya saba wa wannan hukuncin da suka yi a iya iliminsu da tunaninsu. Wannan ita ce ka'ida, dole ne a koma. Aw adamul ilmi biman amila bihi, ko kuma rashin ilimin wanda yi aiki da shi. Ko da baka samu wanda yi aiki da hadisi sahihi ba, in dai ya tabbata kai za ka aiki da shi. Ga wata matsala gashi ya saba mata, ko da an shekara 1000 a kanta, za a bar wannan abu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala al-imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya fara a cikin littafin sa ar-Risala, shafi na 463 zuwa na 464, yake cewa wayajibu, yana wajaba an yaqbala al-khabar, mutum ya karɓi labari, ma'ana ya karɓi hadisi, fil waqti alladhi thabata fi, a lokacin da ya tabbata, wa in lam yamdi amalun min al-a'imma bi mithli al-khabar, ko da duk shugabannin malamai sun shuɗe ba su samu wannan hadisin ba ko ba su aiki da wannan hadisin ba, to duk dan adam ya gaskata wannan hadisin kuma ya karɓe shi, kuma shi ya aiki da shi a inda zai iya aiki da shi, a inda zai iya aiki da shi, ko da kowa baya aiki da shi, to shi zai aiki da shi. Wa qad qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yake cewa wa lam yakun al-imam Ahmad rahimahullah ta'ala, Imam Ahmad bai kasance ba a rayuwarsa yuqaddimu ala al-hadith sahih amalan, baya gabatar da wani aiki akan hadisi sahihi, aikin ko na waye, wala ra'ayan, baya gabatar da wani ra'ayi akan hadisi ingantacce, ra'ayin ko na waye, wala qiyasan, baya gabatar da wani qiyasi akan hadisi ingantacce, qiyasin ko da waye shi, wala qawlu sahibin, baya gabatar da maganar sahabi akan maganar hadisin manzon Allah in hadisi ya inganta. Wala adamu ilmuhu bi mukhalafati alladhi yusammihi kathiran min an-nas ijma'. Haka koda ba a samu mas'ala ce ake tafiya a kanta, ba a samu wani malami ya saba mata ba, sai aka ɗauke ta a matsayin ijma'i. To in dai hadisi ya zo ya saba mata, Imamu Ahmad baya aiki da wannan mas'ala. Wa yuqaddimunahu ala al-hadith sahih, wanda mutane suke gabatar da ita kan hadisi sahihi, shi baya. In dai hadisi ya tabbata, to kowaye mai ra'ayi, kowaye mai tunani, kowaye mai magana, to zai ajiye wani maganar, zai bi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqad kadzaba Ahmad rahimahullah man idda'a hadha al-ijma'. Imam Ahmad ya karyata wanda Iliya wannan ijma'i. In dai hadisi ya inganta, wata mas'ala ta saba masa, kuma a ce wai malamai sun yi ijma'i a kanta, ya ce duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Kowa ya faɗa haka ya ce ƙarya yake. Ya ƙaryata wannan. Bayan da za a yi malamai su haɗu akan mas'ala suna kallon hadisi ga hitan ingantacce, ba zai yi ba. Duk su haɗu kenan akan saba manzon Allah? Zai yi? Ba zai yi ba. Ba su taɓa haɗuwa malamai, ba su taɓa haɗuwa akan saba wa manzon Allah. Ba su taɓa yi ba. Sai da kai ce duk wanda ya ce sun yi to ƙarya yake. An gani?
To wannan kaga shi ya rayu wajen karni na nawa? Karni na uku ne zuwa na huɗu. To kaga bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba. Ya rayu karni na biyu za a ce, ko kuma a ce farkon karni na uku, a wannan area ya rayu. Imam Ahmad ya karyata wannan. Walam yusawwir taqdimu ala al-hadith as-sabiq, bai yi ba, bai rudu ba a can su gabatar da wancan ijma'i da ake riyawa akan hadisi tabbatacce. Wa kadhalika Shafi'i, haka na Imam Shafi'i aida nassa fi risalati jadida, ya nassanta a aikin da yi risalarsa sabuwa, ala anna ma la ya'lamu fihi bi khilafin, duk abun ya ce duk abun da ba a san malamai sun yi saɓani a kansa ba, la yuqalu lahu ijma', ba a ce masa ijma'i. Wasu malaman da suke faɗin haka, wai duk abin da ba a san wani malami ya saba masa ba, to wani abu ijma'i ne. Yace a'a, dan ba a gama karaɗe malaman ba gaba ɗaya. Wa nususu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajallu, nassoshin maganganu da ayyuka na annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ajallu, su suka fi girma da ɗaukaka da matsayi inda Imamu Ahmad, a gurin Imamu Ahmad. Wasairu a'immatul hadith, da ragowar shugabannin hadisi, min an yuqaddimu alaiha ma tuwahham, akan su gabatar da abin da ake wahamanta cewa ijma'i ne. Madmunihi adamul ilmi bil mukhalaf, wanda a ƙunshi a cikin sa kawai abin da yasa aka ce masa ijma'i, saboda wai ba a samu ba a da ilimin a cikin malamai ga wanda ya saba masa ba, ba a san wani malami da ya saba masa ba, yasa ake ce masa ijma'i. Yace a walau saga la ta'aqqalat an-nusus, da za a bi wannan gwada an bata nasoshi da yawa. Wasaga li kulli man lam ya'lam mukhalifan, da sai bayu duk wanda bai san wani mas'ala, bai san wani malami ya saba mata ba a hukuncinta, sai iya gabatar da ita jahalahu bisa jahilcinsa bil mukhalifi ala nusus, ya saba wa nasoshin hadisi, ba zai yi ba. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah aidan, yake cewa wa qad kana salafu tayyib, salafu salih, tsarkakan bayan Allah, yashtaddu naqirahum, inkarusu yana tsanani, wa ghadabihim, da fushinsu, alaman arada hadith Rasulullah, akan duk wanda yake cin karo da hadisan manzon Allah, bi ra'ayin, da wani ra'ayi nasa, au qiyasin, ko qiyasinsa, aw istihsan, ko saboda istihsan, ka'ida istihsan. Akwai daga cikin ka'idojin usul akwai ka'ida mustahsana, ganin cewa yanzu kaza ya fi kyau, ya fi daidai da abu kaza. Malamai tabbas sun yi gini akan wannan, amma ba su gina akan duk abin da ya saba ma nassi ba. Ana so kullum ka ɗauki abin da yake shine gyara, shine zai daidai daidai da al'umma, daidai da jama'a, wanda ba za a samu saɓani ba, ba za a samu fito na fito ba, ba za a samu gurɓacewar rayuwa ba da gurɓacewar yanayi, ba za a samu gaba da kyama da juna ba. Duk iya iyawa ana so abu wannan, amma ba a yadda in bin wannan ya saba ma nassi, a'a, sai dai a yi aiki da nassin kuma a nemi dabaru da psychology yadda za a yi mutane su fahimta, su karɓa, su gane ta hanyoyi daban-daban ba tare da an saba ma nassin hadisin manzon Allah ba. A yadda da wannan ba. Amma duk wata hikima da duk wata dabara da za a yi aiki da sanin waye ɗan adam da tunaninsa a aikata nassi ba tare da hayaniya ba, ba tare da gurɓatar yanayi ba, ba tare da gaba ba, ko faɗa ko yaƙi ko cin zarafi. Dan babu cin zarafi a nassin hadisin manzon Allah, babu aibata ɗan adam ko aibata kai har aibata abin da ba shi da rai, babu shi a cikin zantukan manzon Allah. Babu a cikin zantukan manzon Allah tashin hankali ko yanayi ko kuma haddasa gaba. Duk wanda ya ce maka abu gare yake, babu wannan zance. Kawai mutum yana so ya soki annabi, amma babu. Dan annabi ya fi kowa sanin ɗan adam, kuma ya fi kowa san ɗan adam, kuma ya fi kowa ba wa ɗan adam kariya, kuma ya fi kowa damuwar ɗan adam ya gyaru ya zama mutumin kirki, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa so ɗan adam ya rayu cikin yanayi kyakkyawa. Wannan ma shi ne za a ga duk inda ahalin suna suke ba su da hayaniya, ba a faɗa da su. Baka taɓa gani ba ahalin suna sun ɗauko makami sun ce ko ta mutu ko ta ne sai an yi ta. Baka taɓa gani ba. Duk wanda ga ya haka ya saba wa sunna ne. Ahalin sunna inda ya mutu sunna baya zagi mutane, baya aibata mutane, baya cin zarafin mutane, baya zagi a karatunsa. Hatta kama suna na mai laifi, ahalin sunan da ya san sunna baya yi. Domin annabi baya kama suna a bayyana laifi. Ka karanta hadisi Ka karanta Bukhari daga farko har ƙarshe, zaka samu musu sunan Abdullahi bin Ubay bin Salul, annabi yana magana a kansa ya ambaci sunansa? Sai dai mai riwayar hadisi ce hadisi yana magana a kansa, amma nassin hadisin annabi ya kama sunansa da sunan aibatawa, sai dai a bayyana ayyukan. Ka duba Qur'ani, ayoyin munafukai guda nawa ne? Kusan suratul Tauba in ka kasa ta 10, kashi 9 abinda take bayani tana bayyana munafukai, amma bata ambaci sunan mutum ɗaya ba a ciki. Ko ba haka ba? Suratul Munafiqun kusan gaba ɗayanta 9 cikin 10 tana bayyana suwaye munafukai, amma bata ambaci sunan kowa ba daga ciki. Ba haka bane? Kai hatta kafirai Allah bai ambaci sunansu ba, aikin ake bayyanawa, illar aikin ake bayyanawa, makomar aiki ake bayyanawa, ba a ambata suna. In ga mutum na ambata sunan mutane ya zage shi aibata su. Ka duba ban matsala irin ta Abu Jahal da aka yi fatahu Makka, Ikrama ya gudu, dan Abu Jahal ya gudu, matarsa Ummu Hakim ta zo ta nema masa ceto, ta nema masa gafara, dan yana cikin wanda maza ce ko ya buya a Ka'aba a sare shi. Ta zo ta roƙi manzon Allah, manzon Allah ce an yafe masa, gidi kice ya dawo. Manzon Allah kuke kaga abin da Abu Jahal ya masa, ya samu damar da zai kashe shi, amma ya ce a je a ce masa ya dawo, an yafe. Safwan ibn Umayya shi ma matarsa ta zo aka ce kije kice i dawo, an yafe masa. Wake wannan ba manzon Allah? Kuma kafin ya zo sai da ya san sahabbai suna kula da Abu Jahal, sai da ya gana musu azaba. Me yace? Yace sai atikum Ikrama mu'minan muhajiran la tasubbu aba fa inna sabbal mayyit yu'zil hayya wa la yablughu ila al mayyit. Yanzu Ikrama zai zo muku, yayi imani, yayi hijira, ya kaurace wa kafirci, kar ku zagi babansa, babansa ya bakanta muku. Annabi ya kulle ƙofa, la tasubbu aba, domin zagin matacce yana cutar da rayayye, ai ba zai canza mahaifi ba. Jarrabawa ce da Allah bai jarabce ka ba, gode ma Allah. Haka ne Allah ya ga damar ya jarabce shi, mahaifinsa ya zama Abu Jahal, kuma gashi mumini. Zaɓinsa ne, shi ya zaɓa a haka, ba Allah ne ya jarabce shi ba. Ice zagin matacce yana cutar da rayayye don ba a rabawa. Wala ya bulughu ila al-mayyit, amma zagin baya zuwa gun mataccen, mataccen bai san kana zagin ba, kuma zagin ka ba zai kara masa azaba ba. To me yasa zaka yi? Sai dai ka kawo gaba tsakanin al'umma. Saboda psychology na da'awa, ƴaƴan Abdullahi bin Umar Salul gaba ɗayansu ba munafiki a cikinsu da matansa. Da kullum annabi zai kama sunan sai dan karamar zagi, za su iya. Kaga ba haka bane. Sai ka babu wannan zancen. Duk wanda yake ganin wai hadisi ya kawo matsala, ƙarya yake, dujal ne. Duk wanda yake jin wai a ce annabi ya ce shine matsalar rayuwa, wallahi shedan ne. Dan ko ne Yahude ya san annabi zaman lafiya ya kawo duniya, ko me Yahude ya san annabi daidaito ya kawo duniya, ko shaidan ya san annabi daidaito ya kawo duniya. Shaidan kansa. Dan akwai gawurtaccen boka a lokacin annabi na bayyana, aljanna zai bayyana, yace maza maza je ka Madina, ka je ka Makka ka musulunta, in dai kana son rabon duniya da lahira. Aljaninsa kafin ya zo kuma Allah ya gaya wa annabi waye shi. Waƙen da yi ma kafin ya zo gun annabi, da ya zo annabi ya ce masa ga abin da ka faɗa. Yace haqiqatan anta rasulullah. Kaga annabi kenan. Sai da aka babu wannan zancen. Duk wanda zai ce maka da rudu ne kawai irin na shedan ya ba mutum talla, shedan ya ba mutum tallan kafirci, tallan saba manzon Allah, tallan ruguza al'umma, shine zai zo iyaki hadisan manzon Allah. Amma ba haka ba, a'a. Salafin tayyib suna wannan, duk wanda zai inkarin hadisi zai ci karo da shi, suna kinsa kuma suna fushi da shi, amma ba sa ɗaukar makami. Da kowane irin ra'ayi ka saba wa annabi ba sa so, ko qiyasi ko al-insa aw qawlu ahadin minan nas, ko maganar wani daga cikin mutane, ka'inan man kana, kowaye. Annabi ya faɗi azumin Arfa yana kankare zunubin shekarar baya da ta gaba. Yace kaji an kawo wani hadisi wai an ɗora wa Allah bashi, mahaukaci. Sai abu maganar ka, sai mu ji na azumin Arfa saboda kai.
Sai da ka kowa hankali? Abun ka kai ka fi Bukhari hankali kenan. Kana korewa annabi ƙarya ko? Ka fi Imam Ahmad hankali, ka fi Imam Malik hankali, duk mutanen duniya da suka rayu akan addini sama da shekara 1000 duk ka fi su hankali. Kenan kai sabon manzo ne. In dai wani zai zo ya ce yanzu ba ta hanyar waɗannan malaman ya san annabi ba, to yana so ya ce Allah ya masa wahayi kenan, ya gaya masa wahayi annabi. To ba a barin hadisin manzon Allah dan maganar wani mutum kawai. Malamai suka ce da Allah ta'ala ya rayar da ɗan annabi Muhammad a duniya, ko shi in yayi magana ta saba annabi Muhammad ba za a bi shi ba, annabi za a yi. Dan in ya samu daraja to dalilin mahaifinsa ya samu daraja, ba shi ba. Ko Fatima ta yi magana, ‘yar annabi Muhammad, in dai maganarta ta saba wa maganar annabi Muhammad ta tabbata, ba a mata biyayya. Saboda ita ɗin ta samu daraja ne dalilin annabi Muhammad, ba shi ne ya samu daraja dalilin ta ba, ballanta ne a mata abi. Idan gwamna yi magana, ɗan gwamna yi magana, maganar wa ake bi? Waye ya samu daraja dalilin wani? Idan matar gwamna ta yi magana, gwamna yi magana, maganar wa za a bi? Idan mahaifin gwamna yi magana, gwamna yi magana, maganar wa za a ba gwamnati? Maganar gwamna. Mahaifinsa mahaifinsa ne, wannan shi ne shi. Wannan shi ne annabi Muhammad ba. Da a ce malamai suka ce, amma ku fahimce ni ba, kar wani ne mu sharri. Da a ce mahaifin manzon Allah na nan a raye, da magana za ta saba maganar manzon Allah, ta su za a ajiye, ta manzon Allah za a yi. Wannan kuma bata hana ya zama mahaifinsa ba, bata hana ba, kuma bata rage masa daraja ko kima ba, ina nan da darajarsa da kimarsa. Amma wanda Allah ya ce abi, annabi Muhammad ya ce abi. Wannan yasa Annabi Ibrahim ya gaya babansa, ya abati, ya abati, la ta'budu shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, kaga yana so ya gaya masa matsayinsa. Ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya babana, ilimi ya zama wanda baka da shi ba, ka bi ni in shiryar da kai tafarki madaidaici. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna li shaytani waliya. To me ya kai shi wuta? Saboda bai bi Annabi Ibrahim ba. Shi ne Isa yake cewa waghfir li abi. Har wannan ita ce in dan adam bai fahimci matsayin annabi ba a nan, to bai san me yake ba. Ba a saba annabi Muhammad saboda wani mutum, da wani bawan Allah. Ba a ce bai da daraja ba, ina da darajarsa. Ba a ce bai da kima ba, amma kimar tasa ba ta kai ta annabi ba. Ba a ce bai da daraja ba, ina da daraja, amma darajar ba ta kai ta annabi Muhammad ba. Bai kai annabi Muhammad a wajen Allah ba. Kowai duk darajar mai daraja, darajarsa tana ƙasa da darajar annabi Muhammad a wajen Allah. Duk wanda yake wajibi a yi masa biyayya, to biyayyarsa ba mustaƙilla ba ce. Biyayyarsa sai ya bi annabi Muhammadu za a yi masa biyayya. Duk wanda bai bi annabi Muhammadu ba, ba a masa biyayya akan abin da ya saba wa annabi Muhammad. Isa sai na Abubakar bai bi Fatima ba. Da ta ce gonar fadar gadon da ta yi ce, a'a, a'a. Manzo Allah ya ce su annabawa ba a gadon su. Ai ba. In ka ce ta kare ta yi, sai mu ce ƙarya kake yi. Domin da kanta ne ta dawo ta ce annabi ya ba ta kyautar gona. Kaga ta yadda da maganar kenan. Ko ba haka ba? Ta yadda da maganar. Ai da ba ta yadda ba za ta ce a'a, kawai gadon ta ne. Ko ba wanda yi masa inkari, hatta mijinta Sayyidina Ali, ai da shi ne ci gadon gonar, shi ma bai ce ba haka ba ne. Ƴaƴanta suna nan da rai ba su ce ba haka ba ne. Sai kai za ka zo ka ce ba haka ba ne, kai wani gonar za ka ce kana da gadon ita kanta mai gadon ba ta ƙaryata Abubakar ba, mijinta bai ƙaryata Abubakar ba, ƴaƴanta ba su ƙaryata Abubakar ba, sai kai yanzu ɗan karan kaɗan ya. Ta zo ta ce to ya ba ta kyauta, ya ce to masha Allah, kawo shaida. Ta ce Aliyu ya sani, ita shaura namiji ɗaya.
Sai shaida biyu sun tabbata. Babu. Ta kawo Umma Aimana, ita ce dole mace ɗaya. Babu. Haka duk ta yadda annaba ba a gadon su. Ita ta tunda shaidu ba su ga wanke haƙura. Ta damu, ya ce karki damu. Jikin san na da dukiya, ina da gonakin da suka fi gonan Fadak. Ki zaɓi duk ice yadda nake so ki baki kayana, ki amfani da kayana, ko ƴaƴana ba na son su haka. Yadda nake son ki a matsayin ƴa, ko ƴaƴana ba na musu wannan sa, saboda san da annabi yake miki. Ita ki zaɓi duk abin da yake so a dukiyata, ko me shi ki ɗauka na baki, amma wannan ki haƙura da ita, kuma ta haƙura. Sai kai ka zo ka ce yayi zalunci. Kai waye kai da zaka masa hukunci? Waye kai? Waye kai abun Allah? Waye kai abun manzon Allah? Waye kai abun Fatima da zaka masa hukunci ka ce ya zalunce ta? Waye kai? Waye san ka? Waye zai gaya mana kai? Ko shedan zai bi shaida akan ka ba zai ce kai mutumin arziki ba. Wallahi ko shedan. Amma kuma mutane ku kuma zai ku riƙa bi, Allah ya kiyaye. Wa yahduruna fa'il zalik, malamai suna kauracewa duk wanda ya aikata haka kowai. Wa yunkiruna ala man daraba lahu al-amthal, suna inkar wanda yake buga misali da shi. Ai wani kaza kaza ne, a ce yana da ilimi, a ce ya san kaza, ya duk aikin banza ne, ya saba manzon Allah, aikin banza ne. Ko me kai, wallahi ka haddace Qur'ani, ka rubuta Qur'ani dubu, ka saba manzon Allah, wallahi Allah zai kai ka wuta. Wallahi ka zama komai a duniya, komai za a ce maka, wallahi kana yi kana saba manzon Allah ta ɓaci. Dan wallahi na san ba ruwan Allah da kai. Duk wata ƙofar haɗuwa da Allah, Allah ya toshe ta, ta Annabi Muhammad kawai ya bari a duniya. Duk mai so ya je aljanna sai ya bi Annabi Muhammad, ba canji. Isa ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, ma'ana la yadkhulu aljanna illa an yattabi'a Muhammad. Ko Annabi Musa da zai rayu a zamanin nan, inji Annabi Muhammad, ba zai je aljanna ba sai ya bi Annabi Muhammad. Sai wa? Wala yusawwiguna ghayra al-inqiyad la, ba abin da suke tsagawa su malamai na gaske sai dai kawai abu manzon Allah. Wa taslim, a sallama masa, wa talaqqi bis sam'i wa ta'a, a karɓi maganarsa da ji da biyayya. Wala yakhturu bi qulubihim, baya ɗarsuwa a zukatansu at-tawaqquf, wai tsaya fi qabulihi, wajen karɓar maganar manzon Allah, wai hatta yashhadu lahu amalu, wa har sai aikin wasu mutane ya shaida magana Annabi Muhammad. A'a, magana Annabi Muhammad in ta tabbata ba a jira wai sai an ga wani yayi aiki da za a yi da. A'a, waye shi? Aw qiyas, ko qiyasi, aw yuwafiqu qawlu fulan wa fulan, sai ta dace da maganar wani da wani, in wani bai faɗa ba ba za a yi ba. A'a, maganar manzon Allah kawai aikin da aka saka ka tabbatar ta tabbata maganar annabi ce, ba ƙarya ba ce. Daga ta tabbata ta gama samun garanto, aiki da ita wajibi ne, ba ta jiran garantin kowa, ba ta jiran sigilecin wani mutum ko sahalewarsa. A bal kanu amilina bi qawli, malamai kawai suna aiki da maganar Allah azza wa jalla, da Allah yake cewa wa ma kana lil mu'minin, baya kamata ga mu'mini wala mu'mina ko mu'mina mace, idan qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah ya hukunta wani al'amari, manzo Allah ya hukunta al'amari, amran ay yakuna lahum al-khiyara, idan suna da zabi min amrihim, a wannan al'amarin nasu. Ba zabi, ba ka da zabi. In dai manzon Allah ya yi hukunci, Allah ya yi hukunci ko bai yarda, kana da zaɓi ɗaya inda shi Allah ɗin ne ya baka zaɓi, ko manzon Allah ɗin ne ya baka zaɓi, ya ce ko kai kaza ko kai kaza, to a nan ne kake da zaɓi. Amma in dai ba su suka ba da zaɓi ba, ba ka zaɓi. In sun ce umarni kawai biyayya ake. Wa amzalihi, da makamancin wannan, mimma taqaddama, game da abin da ya gabata. Fa dafa'ana ila zamanin, sai muka tunkuɗo zuwa ga wani zamani, idza qila li ahadihim, in aka ce wa mutane, aka ce wanda daga cikin mutane, sabata an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata fa zama annahu qala kaza wa kaza, annabi ya ce kaza da kaza. Yaqulu man qala biha, wai waye faɗi wannan magana, daga ina take? Daf'an fi sadr al-hadith, yana so ya tunkuɗe hadisi, yana so ya kare ta hadisi. Wa yaj'al jahlahu bil qa'il, yana so sai ya jahiltarsa ga wanda ya faɗa hadisin, Ta zama masa hujjatul lahu, hujja a gunsa fi mukalifatihi, a wajen saba masa. Isa wani mutum da maganganu suka yi yawa, eh, ai mun yadda idan Abu Huraira ya zana da Annabi, to Bukhari ba a shekarar na haife shi bayan Annabi, kaga wai yanzu kuma ya dawo bai ba zai karyata hadisi ba, wai yana karyata wanda hadisin ya zo ta wajensa. Malaman suna cikin su gaba da wannan zancen ba. Isa duk wannan yana rikicewa to bai fahimci abun ba. Wannan zai kafa hujja da tunkuɗe maganar manzon Allah wai dan ba a san wanda ya faɗe ta ba, ko wanda ya faɗe ta, ko wanda ya zo ita mai zamani da manzon Allah ba, ko wanda ya faɗe ta kaza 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 ba. Wa taraka al'amal bi, sai a bar aiki da wannan maganar. Walau nasaha nafsahu la'alima, da zai wa kansa nasiha da ya san anna hadha al-kalam, wannan zancen nasa, min a'zamil batil, ina cikin mafi girman barna. Dan ba a jingina maganar manzon Allah ga wanda ya faɗe su. Dan maganar manzon Allah gaskiya ce, in ta tabbata ya faɗe ta, to ba a kallon waye da ita, ita ta tabbata an gaba. Isa malamai suka fitar da ƙa'idojin da ake karɓar maganar mutum in ya cika su, kowaye shi ke. Kuma ƙa'idoji ne da dukkan mai hankali a duniya, ɗan adam, ba wani ɗan adam da bai yarda da wannan ƙa'idojin na malaman hadisi ba, wallahi ba shi. Duk wanda kaga ya ce abin da malaman hadisi ke da matsalar hadisi wai son zuciya ne, wallahi mahaukaci ne. Wallahi kana nan sai kaga sakatiri iri iri yana bayyana daga wajensa, ka zuba ido, wallahi sai kaga nau'in sakatiri tare da shi. Wannan ƙa'idojin da suka shimfiɗa na duk wanda ya cika su za a karɓi maganar da ya ce manzon Allah ya ce. An gama ƙwarƙware ɗan adam sai ya zama adali, sai ba a taɓa samun da ƙarya ba a duniya. In ya taɓa ƙarya ko sau ɗaya in zo cikin rawayan hadisi, ko wannan hadisin ba a karɓarsa, sunan hadisin mawdu. In mutum ya taɓa ƙarya ko sau ɗaya, don Allah al'umma akwai wasu mutane da aka yi su suke ƙin mai gaskiya a duniya? Ai duk al'umma suna son mai gaskiya, sun san a gaskiya amana take. Kuma duk al'umma suna ƙin mai ƙarya, sun san a ƙarya a nan yaudara take, a nan zamba take, a nan kaza, a nan kaza, a nan kaza yake. Kuma sai an samu mai amana, sai an samu mai mutunci, sai an samu mai addini, sai an samu cikakke mai hankali, da an tattara sannan a karɓi maganarsa. Ya sami bayi da yaudara. Bukari ba ya taɓa tafiya ta wajen wata 8 zuwa gun wani malami da yake akwai hadisi a masa. Da yake fa akuya ya kira zai kama ta, ya ɗaga ƙwarya ya nuna mata zo ya kama ta. Bukari ya ga cikin ƙwaryar ba kuma ce me yasa? Yace dan na kama ta. Yace kuma sai ka yaudare ta. Yace ba zan karɓi maganar manzon Allah a gurin wanda iya yaudare dabba. Wallahi haka ya koma. Tafiya akan doki ba, yunwa da kishiwa. Ba zan karɓi maganar wanda ya iya yaudare dabba ba. Kaga irin wannan tsantsenin ba da wayan bayan Allah su. Ka zo ka ce ƙarya ne. Bayan ya kwalkwale hadisi ya tabbatar da shi ba, ba zai rubuta yi ba sai ya yi alwala, ya yi nafila raka'a biyu. Ya roƙi Allah kada Allah ya bashi ya rubuta hadisi idan hadisin bai inganta ba. Da haka bai rubuta Sahihul Bukhari. Afdalul kitab fil alam kulliha qatibatan ba'da kitabillah. Bukhari har duniyar Yahudawa, har duniyar kafirai sun yadda babu littafi nagartacce a duniya wanda aka hada bayan Alƙur'ani irin Sahihul Bukhari. Duk wanda ka ga yayin gani wallahi ko a kafirai yake shedan ne. Wata manufa ce shi, amma ba hankali ba. To haka ba al'amari yake bayan Allah. To malamai sun ɗora akan wannan aya. Wa amsalu da misalin sa mimma taqaddama na abin da ya gabata, fa dafa'na ila zamani idza qila li ahadihim thabata anna sallama annahu qala kaza wa kaza. Yaqulu man qala bi hadha daf'an fi sadr al hadith. Ina so tunkule ainihin hadisin. Wa yaj'al jahlahu bil qa'il, ya sanya jahilta sa ga wanda ya faɗa hadisin hujjatu hujja lahu a gare shi fi mukalafatihi wajen saba wannan hadisin. Wa taraka al-amala bihi, dan ya bar aiki da wannan hadisin. Walau nasaha nafsa, da zai wa kansa nasiha, la'alima da ya san anna hadha al-kalam min a'zam al-batil.
Wannan zancen shine zance mafi barna a duniya. Wa annahu la yahillu lahu, baya halatta a gare shi, daf'a sunan rasulillah, ya riƙa tunkuɗe sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi mithli hadha al-jahl, da irin wayannan jahilci. Wa aqbaha min dhalika, abin da yafi komai muni akan wannan shine uzruhu fi jahli, uzurin da yake sa a kansa, ai bai san wanda ya zo da hadisin ba. Idh ya'taqidu, yana kudurci cewa annal ijma' munaqidun ala mukhalafati tilka sunna, yana so ya ce wai ijma'in malamai ya kullu akan saba wannan sunna da wannan hadisi ya zo da ita. Wa hadha su'u dhann bi jama'atil muslimin, wannan shine mummunan zato da yake wa jama'ar musulmi baki ɗaya. Idh yansabuhum, domin yana nasabta su, yana jingina su, shine yansabuhu, idh domin yansabuhum, yana jingina su, ila ittifaqihim, zuwa ittifaqin su, ma'ana iya wasu wacce zo da ita ke dan bayan zamani, duniya ta zo ƙarshe. A gani da Allah ba ina sallar manzon Allah? Kawo mai ita Qur'ani. Allah ya ce mu bi manzon Allah, ya ce manzon Allah abun koyin mu ne. Ma'ana ami wa mi wa Allah sallah irin sallar manzon Allah. To ina sallar manzon Allah Qur'ani? Tunda ka rubuce Bukhari, ka rubuce Bukhari, ka je ka bincika masu bincike, kafin manzon Allah ya zo duniya, wa iya wanka irin na manzon Allah? Wa iya? Waye? Babu. Yanzu kana so mu daina mu ɗauki naka kai, to kana ma wanka? Qultu, nace in ji malam, wa idza kana hadha halu man yukhalifu sunna, idan wannan shine halin wanda ya saba ma sunna, wa huwa yuzannu, yana zaton annal ulama, wai malamai, ittafaqu ala khilafiha, wai sun haɗu akan saba wa sunnan manzo Allah. Fa kaifa yakuna halu man yukhalifuha? To ya halin wanda ya saba mata kuma idan wayannan malaman sun haɗu akan saba mata? Idza kana ya'lamu anna kathiran min al-ulama, idan ya san da yawa daga cikin malamai, kad qalu biha, sun faɗi sunnan manzon Allah, sun rayu akan ta, wa anna man kalafaha la hujjata, wanda ya saba sunnan manzon Allah ba shi da hujja, illa min mithli tilka alqawaid, yadda irin wancan ka'idoji al-mushar ilaiha, wanda muka yi gare su, aw taqlid, ko taqlidi, ko rudu kawai da wani yake iya gina wa kansa. Babu wannan lokaci yayi eh wani 10 yayi kawai kafin ka kira sallar ta cika dan kan mu shiga kasa samun kwana. Za mu tahi wujubu ittiba'i sunna, wajibcin bin sunnar Manzon Allah a kowanne yanayi. Duk wato mummunan fahimta al'umma suke wa annabi, suke wa sunnar Manzon Allah. Mu yanzu babban abin da idanu mu kenan, wallahi, ko wannan wahalhalun da muke sha, wato Turai da 'yan waje da yanayi ya sa gaba ɗaya jagorori sun gagara fahimtar sunan manzon Allah. Rayuwa a mulki da jagoranci, za a ga mutum gwamna ne, ɗan majalisa ne, ya yarda yi sallah irin ta annabi kaza, amma jagorancinsa kuma ya ginu akan bin annabi ya kasa. Gani yake gaban wannan wani tashin hankali ne, wani kaza ne, kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Lokaci lokaci ne yasa ke dan adam ya karanta sira da zama, ya fahimci alqur'ani, ya manzon Allah ya rayu a Makka, ya yi rayu. Duk wanda ka yi jin ka rayu da shi ba annabi ya rayu da shi. A cikin Madina akwai Yahudawa, ga kaza ga kaza, ya ake rayuwar, ya ta kamata. Kuma ga misalai na cikin Alqur'ani da yawa. Shi aka ce su ake duk wani dan majalisa ko sanata ko na jiha ko na federa, ta kamata ya zama philosophy, irin falsafanci na mumin ali Fir'aun. Ka duba yadda ya riƙa magana a fadar Fir'auna, sai da ya kada Fir'auna, sai da ya kada Fir'auna. Ka san dan adam dan adam ne. Duk wani da'i, duk wani mutum dan dangi ana so in koyi da muni ali Yasin da kalidi. Duk wani jagora bin sababi na wajen ya fidda al'ummarsa daga cikin matsala, ya yi koyi da Zulkarnain. Zulkarnain, Allah ya ce Allah ya bashi sababi, fa atba sababa. Allah ya baka sababin kwatar al'umma daga matsala. Allah ya baka sababin fitar da al'umma daga matsala, ka bi mana, ka aikata mana.
Wannan rashin fahimtar ko ake jin tsarinsa da tunaninsa, tsarin ka tunaninka ba zai kai ba. Tunaninka yanzu ka tara kuɗi ka yi kaza, lokacin zaɓe ka zo ka samu wasu ka ba su mahina, ka zama wasu ka ba su motoci, ba zai kai ba. Da wannan zai magani, da kafin ka zama ɗan siyasa da 'yan siyasa sun magance matsalar ƙasa. Ba zai kai ba. Ko ka samu wasu malamai ka biya kujerun aikin Maka, ka je aikin hajji da mutum 1000, ba zai kashe wannan matsala ba. Ba ita bace, ba ita bace. Ka tara malamai a yi addu'a, ba ita bace, ba ita za a ji. Ka tara malamai a yi addu'a, ka bi su da 50,000 su dubu ko mai kai ka ce a ba su 100,000 100 ma, wanda ya tara su yawan kirce ka ya ba su 10,000 10,000. To ya samu gyara a kuɗin addu'ar ma an yi ha'inci. Kuma kullum haka ake yi. Kuma ka san shi amma kana tsoronsa, dan alƙalama ne, ka yarda da shi, kai gwamna ka bi shi. In ka taɓa yi kana tsoron in ya ce ka mutu yau za ka mutu yau. Ga shi yana ƙarƙashin ka amma kana tsoronsa, ba ka tsoron Allah haka. Abin da ke faruwa muke ne. To su waye malamai a gun manya? Ƴan tsubu ko masu koyar da addini. Ita ce tashin hankali. Shi za a ke son mutane su waye su kaza su kaza, wanda Allah an Allah ya kai wanda suka fahimta, su kuma su ba a hankali kasi garaje har a kai gaci. Garaje shi ma rusa mai gyara yake yi, ba a garaje. Me za ka iya? Kuma duk suna ta gaya mana ai marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan ka kai matsayin canza gida. Wa man la yastati me fa bi lisani, wa la fa bi qalbi, wa dhalika ma ma'ana fa bi qalbi. Kar ka shiga ayi da kai tunda ka san barna ce. Ya barna ce kuma ka shiga ayi da kai, ai baka inkari ba. An ga ba za ka iya hana da hana ba, ba za ka iya magana ba, amma me yasa ka ba da goyon baya? Ai kaga baka kita da zuciyarka ba, ko ba haka ba? Amma kowa ya kice bai yarda da barna ba, yau za mu gyaru, yau za mu gyaru, yau ɗin nan za mu gyaru. Kuma daga yau ɗin nan sai mun fita daga matsaloli da dama. Wannan gun muke so mu je. Isa da Allah, duk wanda ya fahimci daidai ya ƙoƙari ya aikata daidai, ya aiki da daidai, kuma ya samu ilimi da zai shigar da daidai ba tare da tashin hankali. Duk wannan gabar da muke, dole yana bambanta da suwa ne, yana jini wani ne, su wannan suwa ne, wani duk abin da ya kashe muke wannan ba baya kawo gyara. A'a, da ka fahimci daidai, yanzu Allah ya ɗora maka aikin sanar da daidai ta hanyoyin da za ka iya, ko da ɗaya ne. Kuma Allah ya yi maka alƙawari ta harshen manzon Allah, ita Allah ya shi mutum ɗaya dalilin ka khairu min humurin ni'a. Ba ka so ne? Ai kana so. Kuma babban abin da yake gaba na yake gaban ka, in mun tsira daga shirka, mun tsira daga bid'a mai rusa aiki, shine mu je da lada mai yawan gaske, ko ba haka ba? Kuma sai annabi ya ce in ka shirye da mutum ɗaya dalilinka, jawabinka, bayaninka, nusutarwarka, koyarwarka, kaza ɗinka, jawo ya a jika, ciyar da shi kai, ya aikin alkhairi, ya manta da barna, ba shi jari kai, ya zama mutumin kirki, kaza ka bashi ya zama mutumin kirki, ka raba shi da barna, ka ganar da shi, ya tafi ya aiki, la Allah zai baka lada ya fi a baka jajayen raƙuma. Kuma ga yi zaki cewa man sunna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Yanzu misali a ce duk yan majalisu gaba ɗaya na arewacin Najeriya su zama irin abubuci da Allah, za a samu ragowar matsala, za a samu ragowar ɗan daba da faɗa da Allah za a sake samu. Kaga shi ne daidai, ba ka ware wasu mutane ba, abinda za ka iya kai. Kuma mai bambanta da su ya fi samun kuɗi, duk ba ɗaya ba ne. To me yasa 'yan majalisar wasu lokacin government ɗin ba za su yi masa nuni da wancan ba? Ya wancan yana abu, mu baka mana, za mu canza ka ba za mu kawo mai yi da, amma sai mu ta ihu din. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، ولا حول ولا قوه الا بالله. Abin da na faɗa daidai daga Allah ne, kuskure na wa Allah ya mu afwa, Allah ya mana afwa, Allah ya tabbatar da mu akan siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.